له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda su kalle mu su saurare mu ta hanyar kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga masallacin Umar bin Khattab wanda ke unguwar Sarki Kotun Bola a jihar Minna, a Minna, a garin Minna, jihar Niger, a Nigeria, a nahiyar Afirka. A muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan March shekara ta 2024. Kamar yadda mun Allah ya haɗa fuskokin masu albarka, wannan shine rana da malaminmu Malam Rabi'u Abdullah As-Salafi zai rufe tafsirin Alƙur'ani da yake gabatarwa a wannan masallaci. Akwai ajanda da za a gabatar kamar haka. Abu na farko, za a saurari buɗe taro da karatun Alƙur'ani daga babban Alaramma namu na wannan tafsiri na bana wanda malam ya gabatar a wannan masallaci, shine Alaramma Abubakar Abdullahi. Alaramma Abubakar Abdullahi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ku zauna zo na gajiya, zauna, ku zauna nan, ku zauna nan, yawwa.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Jazakallahu khairan. Allah ya saka wa amma da alheri. Abu na biyu daga ajandar mu shine da a saurari karatu daga malam akan abin da ya shafi falala na wannan 10 na ƙarshen watan Ramadan. Muna fatan kowa zai ba mu aron hankalinsa da kuma kunnuwansa ya mai da hankali akan abin da malam zai gabatar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, komai farko zai yi ƙarshe in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ta cewa za a yi azumi, za a yi azumi, to yanzu ana maganan sauke azumi ne. Shi yasa ubangijin da ya wajabta azumi ya kira azumi da ayyaman ma'adudat. Wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu wanda bai fuka ƙirga shi da yatsu ba. So Ramadana, 'yan uwa masu albarka, makaranta ce babba, kuma ka iya cewa kasuwa ce mai girman gaske wadda ta ƙunshi abubuwa da yawa, ta ƙunshi 'yan kasuwa daban-daban, masu sana'a daban-daban. To amma abin mamaki, a wannan kasuwar wani zai ci riba, wani zai faɗi. Ko shakka babu, wani zai ci riba, wani zai faɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi asara, ya taɓi duk mutumin da Ramadana ya kama bai yi aikin da a sanadiyarsa ko a dalilinsa Allah ya gafarta masa ba, wannan mutum ya taɓi. Mala'ika Jibril ya gaya wa annabi ya ce amin, da aminu sama da aminul ard suka yi amin akan mutumin da ya riski Ramadana bai dace ba. To ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani, tafsirinmu ya zo ƙarshe a jiya. Yau rufewa ne da 'yan jawabai da shawarwari da za mu ji daga bakin malamanmu. Amma ina amfani da wannan dama in tunatar da mu game da lokacin da muka shiga, wato yau kenan, daga yau har zuwa ƙarewar azumi. Idan ka tara duk dare da aka taɓa yi a duniya, to babu dare mai falalansu, babu dare mai falalansu. Saboda a cikin daren akwai daren Lailatul Qadar. Shi yasa malaman musulunci da suka zauna suka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayani akan falalan kwanaki 10 na watan Zilhijja, kuma suka kalli hadisin Annabi da ya bayani game da falalan daren Lailatul Qadar, sai malamai suka kasu, kowa ya faɗi fahimtarsa. Wasu na ganin cewa goman ƙarshe na Ramadan ya fi goman farko na Zulhijja falala. Wasu kuma suna ganin a'a, goman Zulhijja, tunda Annabi ya ce babu wasu kwanaki da kyawawan ayyuka suka fi soyuwa da ƙaunatuwa a wurin Allah irin aikin da aka yi a cikin wa'annan kwanaki, da aka suka ce goman Zulhijja ya fi falala. Shekul Islam Ibn Taimiyya sai ya fitar da wani tunani ta yadda za a haɗa tsakanin wa'annan nasoshi, saboda idan baka da ala to za ka yi ɓaramɓarama. Kamar yanzu ne a zo a ce da kai da na Khadija da Aisha, wa ta fi falala? Idan ka ce Khadija, to idan aka gaya maka falalan Aisha sai kai kwatakes. Idan kuma ka ce Aisha ce ta fi falala, to in aka gaya maka falalan na Khadija sai ka rudi. Da haka sai malamai, shi Ibn Taymiyyah duk shi yawa ina abubuwa, sai ya ce idan an kalli farkon musulunci, Ko shakka babu, Nana Khadija ta fi Aisha falala nesa ba kusa ba. A lokacin ma Aisha guda nawa take? Saboda ta taimaki manzan Allah da dukiyarta, ta taimaki manzan Allah da shawarwarinta, ita ce mace ta farko da ta fara imani, ta yi abubuwa da yawa. Amma idan an kalli ƙarshe, to sai a ce Aisha ta fi falala. Saboda me? Ita ta haddato ilimin muka da yawa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Khadija bata samu wannan ba. To haka wa'annan kwanakin, Ibn Taymiya ya ce idan an kalli yini, menene yini? Shine daga fitar rana zuwa faduwarta. To idan an kalli wannan yinin, ko shakka babu, ko shakka babu, goman farko na Zulhijja, yinin farko na goman Zulhijja ya fi yinin ƙarshe na watan Ramadana falala. Me yasa? Saboda a wancan yinin akwai Arafa, wannan yinin kuwa babu komai a ciki in banda azumi. Yawa, bayan Arafa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Akan ba kuma laka kujerar ka. Ina fata kun fahimta. Amma idan an kalli dare, sai a ce daren ƙarshe na Ramadan ko shakka babu ya yi wa daren goman farko na Zulhijja fintinkau. Saboda me? A wannan daren akwai daren Lailatul Qadar, wanda kuma wancan a daren babu komai a cikinsa. To ƴan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani, sunnar Allah ce akan mutane, ko in ce a ɗabi'ar mutane, idan suna wani aiki ana ta turawa, ana ta turawa, idan an kusa ƙarshe mutane sukan yi kasala, mutane sukan ja baya, mutane sukan ji sun gaji. Shi yasa Ibnu Uthaymin yake cewa akwai hikima ta Ubangiji da ya ɗauki daren Lailatul Qadari ya kai shi ƙarshe-ƙarshen Ramadan, saboda ka ɗauki inda aka fito. Azumin nan fa ba kwana ɗaya ba ne, ba kwana biyar ba, an yi 10 ba a gama ba, aka sake wani 10 ba a gama ba, kullun yi ake yi, za ga an gaji. Shi yasa za ka ga a farkon Ramadan, saboda ana ɗauki ana shauƙi, masallatai ba sa iya ɗaukan adadin masu sallan tarawihi. To amma ana cikin tafiya sai ga masallaci yana ramewa da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu. Wani masallacin ma daga liman sai wasu tsofaffi su ma da suka gaji da duniya, duk wani matashi ya gudu, sai kuma mata 'yan aljanna. Sai mata 'yan aljanna ta dafa mana abinci kuma ta yi sallah, kuma ka kushe saboda kai namiji ne. Na hani da lauyan mata ne ai. So yan uwa, abinda nake so in kai akan wannan, wayannan daruruwa da za mu shiga, ya kai dan uwana, kar ka kuskura kai wasa da shi. Ka sa a ranka Ramadana na ƙarshe kenan a rayuwarka. Duk abin da kake jin cewa shine na ƙarshe, to kakan dage ka jajirce ka inganta, ka yi duk abin da ike mai yiwuwa. Ka ɗauki wannan goman wani arziki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarce ka cikin masu halartarsa. So kar ka tozarta shi, a raya wa'annan kwanaki 10 da ayyuka na alkhairi, kama daga abin da ya shafi taimakawa bayin Allah, na fulfuli, ciyarwa, zikirin Allah, karatun Alƙur'ani. Bincike ya nuna mutum zai iya faɗin subhanallahi wa bihamdihi so 60 a cikin minti ɗaya. Kuma ka gwada yanzu kana zaune da ni, ka sa agogonka, subhanallahi wa bihamdihi so 60 a cikin minti ɗaya, daƙiƙa wahida. Sosai.
Bincike ya nuna za ka iya cewa la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wahda so 12 a cikin minti ɗaya. Bincike ya nuna za ka iya karanta aya 20 na Alƙur'ani 'yan gajajjeru, aya 20 a cikin minti ɗaya. Yanzu ka ɗauki misali ƙul huwallahu, ka gwada karanta ta, wadda annabi ce innaha la ta'dilu thuluthal qur'an. Kuma sannan wani abin sha'awa, wannan dare da ake ta kwadaitarwa, ake ta zaburar da mutane, ba za ka gane alkhairinsa ba sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka cikin wanda suka riske shi. Domin idan za a ce khairun min alfi shahar, ya fi watanni dubu dubu, wadda malamai ke cewa kusan shekara 83 ko da wani abu, 83 da wani abu. Misali yanzu inda za ka yi nafila raka'a biyu a wannan daren, sai ka shekara 83 kafin ka yi ibada wadda za ta yi daidai da wannan raka'a biyun da ka yi a wannan daren. Inda za ka yi sadaka, sai ka shekara 83 da wani abu kafin sadakar ka ta yi daidai da sadakar da ka yi a wannan daren. Ina ga wanda ya yi sallah, ina ga wanda ya istighfari, ina ga wanda ya ba da sadaka, ina ga wanda ya sada zumunci, ina ga wanda ya karanta Alkur'ani. To a nan nake cewa ya ku mutane, ya ku musulmai, dole mu yi wa kanmu faɗa, mu yi wa kanmu tanadi. Idan kana so ka dace da wannan abu, na farko sai ka nemi taimako da Allah, kuma musamman ka nemi Allah ya taimake ka akan ranka al'ammaratu bisu, wanda ɗabi'ar rai shine ta umarci mutum ya aikata abubuwa waɗanda suke munana. Galibi rai a wurin alkhairi tana da san jiki, tana da rauni, tana da ƙiwa, amma a wajen sabo so da yawa za ga rai tana karsashi, tana nishaɗi, kuma ba ta gajiya. To ka nemi tsarin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'arsa yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, sai ce wal ajazi wal kasal. To galibi ka ja layi a wurin al'ajaz da alkasal cutan al'ummar mu ne. Menene kasala? Kasala shine ka gagara ko ka bar aikata wani aiki alhalin kana da ikon kai, sai ka bar shi. Kamar yadda yanzu da yawan mu muna da ikon mu yi sallan tarawih a cikin jama'a, amma mun bari mun gudu. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda yayi wannan sallah tare da liman bai fita ba har sai da liman ya idar, za a rubuta mai ladan ya raya dare tun daga farko har ƙarshe. Tun daga farkon dare har ƙarshe. Minti nawa? Minti nawa? Yawanci minti 50 inda suke dan budawa shine a ce an kai awa ɗaya da dan wani abu, amma galibi ma wasu masallatan minti 35, minti 40 an idar. To amma a ce an baka ladan kayi sallah a dare tun daga farkonsa har ƙarshe. To za ga mutane da yawa sun ja baya. Wani yana ciyarwa ya ja baya, wani yana kyauta ya ja baya, wani yana kai sadaka ruwa ko kunun zaki ko soɓo masallaci ya ja baya. Wannan shine kasala. To ka nemi tsarin Allah da shi. Sannan ka nemi tsarin Allah da abin da ake kira al'ajas, shine adamul qudra. Yanzu ya zama na baka da iko. To ina so ku sani, Allah yana wa bawa hukunci ne da irin abin da yake a zuciyarsa. Idan Allah ya kalli zuciyar bawa, ya ga bawa shi yake nufi, yardansa yake nema, zai shiga cikin lamarinka. Ko da wani abin da zai karkatar da kai daga barin riskantan wannan ibadar, wallahi Allah sai ya jawo ka. Amma idan ba Allah kake nufi ba, wallahi ko kaso ko kaso Allah na iya jarabtar ka ta hanyar sa wannan abin ya kubuce maka, ƙarshe a baka da sallar lami. So ya ku ƴan uwa masu albarka, Mu yi amfani da waɗannan damammaki. Ramadana ya zo ƙarshe, sai kuma maganan sallah, yanzu mutane za su mai da hankali. Sannan kuma 'yan uwa, ku ji tsoron Allah. So da yawa mutane suna zuwa sallan tahajjud, amma ba su san me suka je yi ba, ba su san me suka je yi ba. Wani ya je sallan dan ya zo ya ba da labari, wani ya je sallan dan mutanen gidansu sun fita, shi kuma yana tsoro, don haka shi ma ya shiga cikin tawaga. Wani ma shi sallarsa duniyar kawai ke nema. Shi sa ka yi mamaki mutumin da duk addu'ansa kawai duniya yake roƙon Allah ya bashi, bai damu da ya roƙi aljanna ba, bai damu da ya roƙi Allah ya sa ya gama lafiya ba, bai damu da ya roƙi yardan Allah da amincewarsa ba. So ya ku ƴan uwa masu albarka, mu yi amfani da wa'annan damammaki. Sannan daga ƙarshe, ya ƴan uwa, duk abin da aka karanta ko aka karantar, to a yi ƙoƙari a roƙi Allah ya yi taimako mu yi aiki da abin da muka ji na gaskiya. Ko da mutum ba ɗan ɗariƙarka ba ne, inda ya faɗi gaskiya. Ko da mutum ba ɗan ƙungiyarka ba ne, inda ya faɗi gaskiya. Ba a shure gaskiya. Duk mutumin da ake faɗan gaskiya yake shurewa, to Allah zai rufe zuciyarsa. Ko gaskiya ta zo, ba zai taɓa fahimtar ta ba, ba zai taɓa karɓanta ba. Daga nan taɓewa ta samu bawa. So ya kuwa mai ƙoƙari mai amfani da waɗannan damammaki, sannan mu raya wannan dare da abubuwan da duk ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Wa akhiru da'awana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah. Na'am. Abin nan former manager ne na Union Bank, Alhaji MB Ibrahim. Alhaji MB Ibrahim. Ranka da.
Malam, jazakallahu khairan. Allah ya saka malam da alheri. Abu na uku da ke cikin wannan ajanda namu shine malam ya ce a gabatar da fuskokin manyan baki da muke tare da su. A dama da malam, shi ne malam, abu na farko, shi malam dama sananne ne.
Gaskiya ne.
Ba sai an ce bayyanannen abu bayyana shi yana da wahala. Kamar yanzu na tambaye ka a ce maka menene ruwa, me za ka fara cewa? Haka za ka fara kamar ka kuma ka san shi. Su kamar da ka sani ne, malam sunan shi Malam kuma Sheikh Rabiu Abdallah Hasanafi.
Me ya kawo ni kuma, me ya kawo ni ga baki a?
Na'am. To, kamar da malam ya bada umarni, dama da malam kowa ya san shi, shi ma yana matsayin gani ne a wajen malam, kuma dan uwa na jini a ramman malam, kuma yana matsayin ladani a masallacin Government House, ko malami ne na makarantar Islamiyya da boko. Kullum da safe da rana da daddare, ina za ka neman karatu, ina za ka bada karatu, ina za ka amai da karatu, ina za ka koyan karatu kuma.
Kuma matan shi ɗaya.
To malam ya ce ko matan shi ɗaya. Ina fatan zai kara. A amma Abubakar Abdallah kenan, yana matsayin kan ne na malam. Sannan gaba da shi, dama da Allah amma na malam kuma akwai Malam Muhammad Ubali, matsayin shi shine Marafan Kagara, a takbir.
Allah.
Sannan gaba da shi, to ban san me zan ce ba, kaka, uba, shugaban tafiya gaba ɗaya na wannan masallaci, kuma na wannan ƙungiya tamu, kuma na wannan gari namu na jihar Niger. Shi ma malam, kowa da mai da ya san malam shine wajen yada ilimi da ba da ilimi da kuma karantar da ilimi. Malam baya da lokacin kansa, dukkan lokacin malam ya sadaukar da shi ne akan addini, akan karantarwa, ganin yaya mutane za su shiryu. Malam Sani Abubakar, a takbir.
Allahu akbar.
Kaɗan daga cikin matsayin malam, malam shugaba ne na agaji na uku na ƙasa, a takbir. Sannan kuma malam shugaban ƙungiya ne na wannan local government namu na Cancaga, a takbir. Sannan kuma malam mataimakin majalisar malamai ne na jiha.
Shugaban majalisar.
Shugaban majalisar malamai na jiha, a takbir. Sannan kuma malam limami ne na masallatai, musamman masallacinmu mai albarka, Na Government House. A takbir. Sannan mutum na gaba zan ba malam ya gabatar da shi dan ya gaya mu kuma na sha'afa.
Ba rubuta kai ba? Waye zan gabatar, Malam Gidado? Ok, to jama'a, wannan da kuke gani dattijan sunna kenan, kuma tsohon manajan banki ne na Union Bank, Unity Bank kai, Unity Bank, wato Alhaji MB Ibrahim, wadda an daɗe ana gwagwarmaya, an yi amfani da dukiya, an yi amfani da lokaci, an yi amfani da gida, an yi amfani da duk abin da Allah ya bayar wajen hidimtawa addini. So babana ne kuma makwabcina ne, sannan kuma kullum muna tare da shi a masallaci. So don haka ya ce shi ma bu zai kasa a gwiwa ba, lallai wannan tafsiri da shi za a rufe. Kuma alhamdulillahi gashi Allah ya bashi iko zuwa. Ranka daɗe, muna maka maraba da zuwa. Shikenan.
Na'am. Sannan sai hagu da ni, shi ma ba bakon fuska ba ne, Malam Abubakar Umar Gidado. A takbir. Ba sai an tsaya dogon bayani ba, shi ma kamar yadda na gabatar an sani, kullum safiya, rana, dare, wallahi malaman da ba su da lokutan kansu. Kullum ya za a yi addini ya ci gaba a jihar Niger, ya za a yi ilimi ya bunƙasa a jihar Niger. Shi ma kaɗan daga cikin matsayinsa da yake da su a wannan jiha tamu da aka ce a gabatar, abu na farko shine PRO na ƙungiya na jiha gaba ɗaya. A takbir. Ma'ana na jihar Niger. Sannan kuma abu na biyu, Deputy Organizing Secretary na majalisar agaji na jiha. A takbir. Abu na gaba, na'ibi ne na masallacin Kwangila. A takbir. Sannan kuma memba ne a kwamiti na marayu na ƙasa gaba ɗaya. A takbir. Malam Abubakar da sananne ne a kowa. Sannan a gaba da shi
Oh, shugaban matasa, amma fa ya ga mata na manta ya shammace ni. Kuma shugaban matasa ne, amma ni abin da yake ban takaici, wani irin matashi ne da jikoki, wani irin matashi ne da furfura. Bayan ya ga matashi yana sauka.
Sannan gaba kaɗan da Malam Abubakar Gidado akwai wasu da malam ya ba su high table, su ma malam ya ce a gabatar da su. Mutum na farko za shi da farin riga, sunan shi Malam Shehu Kabir Isa, ɗalibin malami daga cikin ɗaliban malam na unguwar malam a cikin kenan. A takbir. Sannan gaba da shi za ku ga
Architect.
Architect matsayinsa kenan. Sannan kuma sunansa Muhammad Aliyu Baba, shi ma ɗalibi ne, yana da matsayi guda uku. Na ɗaya, ɗalibi ne na malam a Tunga, mana unguwar malam kenan. Na biyu, makwabcin malami. Na uku kuma ƙanin malami. A takbir. Gaba da shi akwai Malam Yusuf Altini.
Shi ya faɗa ko?
Gaba da shi akwai Malam Yusuf Altini, za ku shi daga kaya, shi ma ɗaya daga cikin ɗaliban malami na Tunga. A takbir. A gaba da shi akwai Malam Mustapha Abubakar, shi ma ɗalibin malami daga cikin ɗaliban malam na Tunga. A takbir. Gaba da shi akwai Alhaji Ibrahim. Alhaji Ibrahim an ce kuma kan shi ba zan ba malam ne ya yi bayani a kansa.
Me zan ce?
Malam na maka da
Sirikinmu ne, ɗanmu ne, ƙaninmu ne, jikanmu ne, kuma mai ƙoƙari. Allah ya saka da alheri.
Na'am, Alhaji Ibrahim ɗaya ne daga cikin ɗaliban malam na ko'ina da ko'ina. Tun da ya taso ɗalibi ne na malam, a duk inda malam ya zauna yana mishi karatu safe, rana, dare. Kuma za ku ga babu wanda malam ke kama sunan shi yana karatu kamar Alhaji Ibrahim. Haka ne? A takbir. Sai gaba da shi kuma akwai Abdullahi Umar Faruk, shi ma ɗalibi daga cikin ɗaliban malam. A takbir. Sannan sai kuma Malam Ibrahim Bashir, ɗaya daga cikin ɗaliban malam na wannan unguwa, dan ba za mu gabatar da na wasu unguwa mu sa nan ba. Malam Ibrahim Bashir, ɗalibin malam na kotun Bula. A takbir. Wayannan su ne kaɗan daga cikin fuskokin manyan baƙi da muke tare da su. Allah ya sanya masa albarka, kuma Allah ya ƙara masa albarka. Allah.
Ya sa su cika da imani da ruwa gaba ɗaya. Wannan shine jawabi na gaba.
Kafin ka je na gaba, A madadin Imam Idris, wanda ya so halartar wannan guri, to amma akwai wani yayansu da Allah ya wa rasuwa jiya a Bidda.
Na'am.
Da haka na Imam Idris ne Teko, Imam Idris ne Teko, eh, okay.
Ya ce a kira shi zai yi magana.
Ok, zai magana da mutane. Eh, ya bari sai ƙarshe. So sannan akwai shugaban ƙungiya, shi ma ya so zuwa, to amma kun san shugaba kaka ne kuma baba ne, so dole sai an masa uzurrurruka akan wasu abubuwa. So ya dan ba da wasu uzuri, amma akan zai yiwu ya zo, zai yiwu kuma ba zai zo ba. To tunda ba mu gan shi ba, ina ganin uzurin ya sha masa kai. So muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Jazakallahu khairan, malam. Allah saka mana da alheri. Abu na gaba daga cikin ajanda namu shine za a gabatar da malamanmu guda biyu su ɗan ƙara mana ilimi daga cikin ilimin da Allah ya ba su. Za su duba su ga abin da ya dace su karantar da mu. Malami na farko shine Malam Abubakar Umar Gidado. A takbir! Malam Abubakar Umar Gidado, bismillah.
Zo ka zauna kujera na a saboda speaker ne wai na ok. Kamar wannan ya fi abin.
أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai muna ma Allah godiya, muna ƙara gode masa bisa ni'imar da Allah ya bamu ta wannan ganin wannan rana mai albarka, kuma yau 20 ga watan Ramadan. Wannan tun da malam ke bayanai, wallahi sai na yi tunanin cewa wannan kwanakin mu ke wucewa ba azumin ke wucewa ba. Kuma kwana tashi sai an zo masallacin nan ba kowa, wallahi duk ana lahira. To wannan kadai da malam bayani a yi ƙoƙari, ya ce Ramadan wata makaranta ce ko jami'a. Na ce jami'a, 'yan jami'a sun sani akwai faculty faculty, akwai na education, akwai na science, akwai na waye. To haka Ramadan yake. In kuma ce na kasuwanci ne, shi ma kasuwanci wata kasuwa ce wadda akwai 'yan tumaturi, akwai 'yan yadi, akwai 'yan kaza. To haka shi ma Ramadan yake. Ka san ina ne tun da watan nan ya tsaya, wasu Allah ya taimake su sun rungumi Ƙur'ani, facultyn Ƙur'ani suka riƙe. Wasu kuma Allah ya taimake su sun rungumi nafilfili. Wasu Allah ya taimake su sun rungumi istighfari. Wasu suna facultyn ciyarwa, kullum a ɗan kawo kunu a zuba, kullum a ba wani kunu a zuba, wani ya ba ɗanyen abinci, wani ya kaza. To faculty faculty ne, kowa akwai inda ya fi ƙwarewa, inda ya samun sauƙi. Wani tarawihi ne, wani sallar dare ne, wani wane ne, kowa dai akwai inda ya yi. To an zo wajen wurhewa. To ko cikin faculty in kai sai ka zama ina ne ka fi ƙwarewa kai. In Ƙur'ani ne ka dage, to ka dage kai ta roƙon Allah ƙarfi da Ƙur'ani. In wajen cewa ne ka dage, in sallah ne, in ko za ka haɗe ne yanzu ka combination, so kai ta yi, saboda wannan rayuwar ba ta tabbas. Mu dibi irin jarabawar muka samu cikin wannan wata mai albarka, aka ta mutuwa ana ta kuma da shekara ana yi, amma yanzu kusan an taɓa na kusa gare mu ne muka sani. Na san da cikin Ahlus Sunna mu shugabanni a Kaca, Malam Haruna Kaca ya rasu. Abin da Malam Tukur dan agaji ne, dattijo, tun yana da ƙurciya har ya ƙare ta agaji, ya mutu na aikin agajin, aiki ne kullum haka, Allah mashi rasuwa. Akwai wasu nan, akwai in ba za mu ɗauke wa ta yi, wa'inda sun zo kusa da mu sun rasu da yawan gaske. To wata rana mu za a ba da labarin mu. To mu yi ƙoƙari mu yi amfani da daman nan, irin wannan daren da aka ba mu labari kuma mun san da zuwan shi, mu ribaci wannan lokaci. Ba zan ja lokaci ba, ina son da wannan idan ya abin cewa kowa ya sani, wani malami ya wani analysis, ba aya ko hadisi ya ja ba, amma analysis ne ya yi. Wani analysis ya kamata ka diba Sai ce wai da Allah ya halicci mutane, da ya halicci mutum, sai ba shi shekara 20 zai yi a duniya ya mutu. Ya halicci jaki, ya ba shi shekara 20 zai yi ya mutu. Ya halicci kare, ya ba shi shekara 20 zai yi ya mutu. Ya halicci biri, ce shekara 20 zai yi ya mutu. Wannan alansa ne kawai malamin ya haka. Sai mutum ya harca shekara 20 kurum. Jaki ce kai, ni da shekara 20 sai mun yawa, a buge ni, a dake ni, a ɗora mun kaya, a buge ni, kai. Sai mutum ya ce ba ka so, ya ce gaskiya sun ya ce ba ni, sai ba shi. Sai ya haɗa na shi nawa kenan? 40. Sai shi ma kare ce kai, in shekara 20 ina haushi, hau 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 hau, har gari ya waye ta bacci, gaskiya sai min yawa. Sai mace kai ba ka so, ce ba ni, sai ba shi. Ba 60 kenan ba? Sai biri ce kai, ni ma shekara 20 ina tsalle tsalle, in saci ayaba can, in ɗauki masara can, in ɓalla can da gudu, in ɗauko wannan. Sai mutum ce ba ka so, ce ba ni, sai ba shi. To sai wannan malami ce to asalin rayuwar ta jin daɗi ta ɗan adam shekara 20 ne tashi. Shi ne ka je makaranta, ban da biro, zan yi sakandare, zan yi kaza. Kana wuce shekara 20 ka shiga, to ka shiga shekara 40, to ka shiga rayuwar jaki. Kai ne aure, mata ta hita, wannan ayi hiɗa, ka ci bashi can, ka buga can, ka ji tsoki tsoki can, a kai ka can, ku je a yi sulhu gida, a wuce wajen 'yan sanda. Kullum kai ne rayuwar jaki. Da ka shekara 40 ka shiga rayuwar jaki ne. Wannan matar ta fita za a ƙara, wannan mata ɗaya gari zan ƙara, kin ci ne ko? Allah kan bayan sallah zan ƙara, rayuwar jaki ne. Kai nan, kai nan, kai nan, irin wannan. To wai shekara 20 a wannan. Sai malam ce to in ka wuce shekara 40 kuma ka shiga shekara 60, ka shiga rayuwar kare, kullum haushi. Duk ƴaƴanka da ku yi faɗa, ce baba mun ji haƙuri baba. Sai da ce ku yi haƙuri baba na faɗa. Ka shiga haushi kenan, ka shiga haushi, kai ba wannan faɗa, kai ba wannan jika, kai ban son walakanci, ni fa ba kakan banza ba ne, kaza kaza kaza, kai faɗa da jika, kai da ƴaƴa. To in Allah ya baka kuma ka wuce shekara 60 ɗin ka shiga 80, to ka shiga rayuwar biri. Sai dai kullum aka maka ƴar kankana da ƴar ayaba kana ɗan ci a ci gaba cin kaza. Shi kenan ba? Ba ka wuce sai ka fi gyalla. Gani wallahi likita na ce in ɗan nika cin fruit, ka ga rayuwar biri yake kawai, ba wani abun nan. Ka ce ɗan wannan kankana ka in ka matsa ma ka wuce sai ga ɗan sanda, ka sanda, kana sanda ta uku. Ahu biyu ga ƴan sanda. Kana haka kana dagarawa. In ka je gida a baka kankana, a baka ɗan wuta bai lokacin ɗan sha ka sai ka kwanta bacci. To ma'ana rayuwar dai in za ka yi ta ka san rayuwarka mai daɗi shekara 20 ne. Kuma dama irin wanga shekara yanzu sai yara ma ba su ko shekara 20 da jin daɗi. Tun 15 za su fara shan wahala. Sun fara ɗaukowa. To ma'ana na faɗi wannan ne saboda rayuwarmu yanzu ka dibi irin wani shekaru kake ciki. Ka dibi kowane hali yake ciki. Rayuwar jakin da aka ce kana yi baka cikin ta. Kullum na ce babanka ya mutu, ƙannanka sun dawo hannunka, a ce yayanka ya mutu sun dawo hannunka, a ce can ka ci bashi an je sulhu, can ka ci amana wani, can ka yi kaza, can za ka yi kaza. Kullum aiki ne, to kai aikin ƙwarai. To yan uwa, a ƙarshe dai ina kiran wannan watan da ya zo ƙarshe, kowa ya dibi faculty da zai iya, ko ya haɗa duka, ko ya dibi ɓangaren na filfilin ga aitai da shi, ko dibi ɓangaren cewa ta ciyarwa, ko dibi ɓangaren ba. Amma dai lallai in ba a yi wata rana wannan labarin zai zama azumi da kwana, an wuce da azumi da kwana 7, an wuce ka zai zo an fara alƙawari, a bari sai bayan azumi, a bari sai bayan azumi, an fara alƙawarin bayan azumi, alhali kila ba za a yi bayan azumi da kai ba. To Allah ka sa mu dace. Tun daga babanmu na Malam Sani ya zo da kuma yan uwa da ke saurari, Allah mai fatan Allah subhanahu wataala ya zamu ga wannan ƙarshe lafiya, kuma Allah ya saka alkhairi. Gaskiya akwai abun yabawa da jinjinawa ce tun daga tunga a zona ana tafsiri da asuba. To wannan kada Allah ya tsayar nan, kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa wannan cikin mizani. Akwai ban sha'awa na zo nan iske shi ma kanan shi ke ja masa baki, sannan kuma a ce duk asuba a zo nan, duk asuba a zo nan har an kwana 20. To wannan muna tawassuli da wannan zama, Allah ya biya su da alkhairi, kuma Allah buɗe kofin arziki, Allah ya tsare mu da lafiyar mu, ya ƙara musu don irin waɗannan abubuwan da ana son a dage ana yin sa. Akwai sha'awa in ga irin wasu sai in rena kaina, kuma fatan Allah ya sa albarka a ciki, ya sa cikin mizani. Kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar waɗannan abubuwa a kwana a tashi da 'yan anguwa, duka muna muku godiya. Gaskiya ba ƙaramin tunani ne aka yi ba a rayar da anguwa haka bayan sallah, a rayar da ita karatun Qur'ani. Wallahi akwai alkhairi cikin wannan rayuwa, kuma muna fatan Allah ya sa mu cikin alkhairi gaba ɗaya, Allah ya sa mu anshi wannan cikin abin nan. Kuma gaskiya muna jinjina matan shi kuma cikin asuba, duk da ke azumi ne ya kamata a ce suna wani mazakara a gida, ya bar muzakaran, ya bar komai don ya yaɗa wasu abubuwa. To fatan Allah ya karɓi wannan ya kuma sa mu don Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
A takbir! Allah ya saka wa Malam Abubakar Umar Gidado da alkhairi. Abu na gaba da ke cikin wannan ajanda namu, za mu gabatar da a Sheikh Malam Sani Abubakar ya wani jawabi na abin da ya sawwaka wanda zai amfanar da mu duniya da lahira. Allah ya saka masa da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sani, yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta annabi Muhammad dan Abdullahi farin jakada daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da lissafi na Grigori, lissafin karɓar albashi. Yau muna 30 ga watan uku shekara ta 2024. Babu shakka zuciya tana cike da farin ciki da jin daɗi da ganin yadda wuri ya ɗinke a wannan wuri domin haɗuwa don tabbatar da rufe wannan tafsiri. Wasu bayan Allah ne suka yi tunani, suka ga cewar ya kamata a gabatar da tafsiri a wannan masallaci a daidai wannan lokacin. Muna fatan Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Duk wani ladar za a samu, su da suka yi shawara suka assasa wannan abin, to su ne farkon wa'anda za a bai maladan. Allah tabbatar da alkhairi. Babu shakka idan mutum yana bibiya yana kallon yadda rayuwa take tafiya ta sunna a duniya gabaki ɗaya yanzu, Allah jikan Alhaji Lawan ɗan uwan Alhaji Sani, a cikin ginin wannan masallacin, a yanayin da aka gina masallacin da lokacin da aka gina masallacin, ba abu ne da aka shirya shi ba, buƙata ce matsaloli ta sunna ta tilasta cewar sai an yi, kuma ya ɗauki matakin sai an yi. Da ya gama za a ɓata mishi lokaci, ya ce a rushe kawai. Kawai yan uwa sai ga yana rushewa. Kin masallaci za a yi, kuma sai da aka gama masallacin an fara wasu aikace aikace, Allah ce zo ka karɓi sakamakon ka in Allah yarda. Allah ya fi mishi. Wato duk wanda ke karanta tarihin sunna yake kallanta zai gode ma Allah subhanahu wataala, zai jinjina ƙwarai da gaske. Allah ya mana goyon bayan da ba mu tsammani ba. To amma abin da ke bani tsoro ni, tarihi, babu wata al'umma ta taɓa ci gaba da magana a ce maganar ta ce yasa ta samu ɗaukaka, ta samu girma, ta samu daraja. Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Yadda ka kai da ƙoƙarin magana da zaƙin baki da sauran abubuwa, wallahi ba ka samun ci gaba sai ka yi aiki. Babu shakka muna ta magana a yi karatu, a yi karatu, kuma ana karatu. Amma abin da ke tada hankali shi karatun, ka samu a mizani ka auna da karatun da muke da shi da kuma mu mun yi talin, mun yi daidai da shi karatun. In aka dubi cewa aka kallaci ɗabi'unmu daidai suke da karatunmu. Karatun gaba yake ci, yana bunƙasa, yana bunƙasa.
A yau an wayi gari yaro ɗan ƙarami zaka cimma a cikin ƙananan shekaru ya haddace Ƙur'ani. Suna nan birjik a cikinmu. Amma ka zo ka auna muka gani ci gabanmu tsakaninmu da Allah da tsakaninmu da junanmu, gaba aka samu ko baya? Na tabbatar amsar da zaka bayar ko ba za ka iya faɗa da bakinka ba, za ka ce lalle ɗabi'u da nagarta ta ja baya. Wannan ita ce gaskiyar. Idan ku haka ne, to ba a kama hanyar zuwa tudun na tsira ba, ba wannan tudun na tsiran ba. Sahabbai, Allah ƙara musu yadda, idan suka kawo kan aya sai sun fahimci ayar, sai sun ɗabbaƙa ta, sai a je gaba. Don haka ba sai an ce maka wannan wane ba ne a tafiyarsa, a maganarsa, a aikinsa, a kaza ɗinsa, duk za ka gane. Kuma a kowane fage da yawa addini ya shigo wannan ƙasar ne ta hannayen managarta da sunan kasuwanci, saboda amana da gaskiya da sauƙi. Akan haka wasu karɓi wannan addini. 'Yan kasuwar musulmi ne suka shigo, aka ga a cikin an kulla amanar su akwai, in duk abin na kula da su akwai amana, duk abin da za su saya wurin su yana da bambanci da duk wani ɗan arne da zai sayar da abun. Aka gane cewar babu shakka wayannan sai suke cewa to mu addinin mu ne ya ce mu yi haka, sai aka karɓa addinin. Yau mu 'yan kasuwar mu, kana da wani bambanci da za ka gane bambancin ɗan kasuwa Ahlus sunna ɗan bidi'a ko kafiri?
Babu.
Hadisan da suka yi magana akan alkhairin sauƙi suna nan tuli. Da haka na jan hankalinmu, ana ta ƙoƙarin buɗe majalisu na alkhairi ana karantarwa. To mu dinga bibiya mu gani yanzu darussan da aka yi mana daga farko zuwa yau, sai ka je ka zauna ka yi tunani wacce ɗabi'a ce ta ka a dalilin zuwan nan da kake kai kanka hukunci kafin ai maka. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka zauna ka ce to yanzu daga zuwa tafsirin nan wace ɗabi'a ce nake kanta wadda ba ta da kyau, a dalilin zuwan nan insha Allahu cikin 10 na gyara 3. Wace ɗabi'a ce mai kyau wadda ba ka yi, dalilin tafsirin nan cikin 10 ka ɗauko 3. To babu shakka an kama hanyar gyara. Amma idan ka zo ka zauna ka ji abin ya burge ka, ka ji abin ya baka sha'awa, ka ji daɗi, kai murna, ka tashi ka wuce, ka manta da abin da aka yi, ba a samun ci gaba da haka. Don haka ya ƙone al'umma, Ubangijin da ya ce a karatu shine ce ai aiki da me da karatu. Wato kun ga ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi ke cewa babu abin da ke nauye ma'auni irin ɗabi'u na kirki. Wallahi maganar gaskiya ce, maganar gaskiya ce. Wato zaka cimma wani lokaci mutum bai yi dogon karatu ba, amma ɗabi'unsa sun sa ya zama wani mutum mai kima, mai matsayi a wurin Allah da wurin mutane, domin mu ne shaidun Allah ɗin. Zan ba da misali kacal da wata mata da ta rasu a farkon Ramadanan nan. Abinda zai baka mamaki, yarinyar duk bata cika shekaru 40 ba duniya. Shekaru 40, bata cika shekaru 40 ba. Amma mamakin da suke yi, duk a rigimar da ke anguwar bata kai shekara 40 ba. Idan ta je haya-haya a anguwa za ta shiga, me ya faru ne? Ai haƙuri ake wannan zaman duniyar, wanda bai wuce ɗan abin da za ta cire ta baya ba, ta cire ta kashe wutar. Family ɗin mijinta suna cewa a lokacin da aka auro ta gidan akwai matsaloli da rashin haɗin kai, amma kuma dalilin zuwanta an samu daidaituwar al'amura. Ana yi gobe za ta rasu.
Ta dinga waya da 'yan uwanta har zuwa 12:30 zuwa ƙarfe 1 saura na dare, tana cewa ku yi haƙuri da juna, duniyar nan ba zama ake ba, tafiya ake, kowa ya yi haƙuri, a cikin haƙuri akwai alkhairi. Kuma wallahi ba ta wani dogon karatu ba, wallahi karatunta bai taka kara ya karya ba, ɗan abin da ake faɗa ne ta yadda da shi take aiki da shi. Ta ce ta kira ƙanwar, ta ce akwai adashi da ake yi, zan turo miki, wanda ni ce uwar adashi, zan turo miki a daren nan wani abin da ake ciki da adadin kuɗin da komai da komai, da wanda ya ɗauka da wanda zai ɗauka. Duk ta tattara ta tura wayannan bayanan. Ta kira wata take ce mata, abin da nake so in gaya miki, kin ga rayuwa wani 12 da wani abu kenan, kin ga rayuwa za a tafi, mu yi haƙuri, duk wanda aka tafi aka bar ma ɗan ɗan uwa ya yi abin da ya kamata. Ba ciwon kai, ba na ƙafa, ba na komai. Aka zo sallar asuba, mijin ya fita masallaci, ita kuma ta yi alwala ta zauna ta yi sallah inda take. A nan inda ta yi sallah, yara suka ga lokaci ya yi da ya kamata ta tashi kamar yadda aka saba ta je ta yi musu shirin makaranta. Aka zo aka duba aka ganta haka, mijin na ɗago ta, ko da aka ɗauka za a je asibiti, kafin aje ta rasu. Wallahi sun matallahi, da dattijan da ke anguwar, da dattijan mata da suke anguwar, da wanda kake gani ɗan bidi'a, da wanda kake gani Ahlus sunna, da wanda kake gani kowa, ba abin da suke faɗi a kanta sai alkhairi.
Allahu akbar.
Misali ne kawai nake baku don ku gane ba magana ce ta baki ba, magana ce ta mu tashi mu yi aiki. Dubi kanka, a yayin da al'umma ta zama ita ba ta hisabin kanta sai hisabin abokan zamanta. Alhakina yanzu shine in kallaci Malam Rabi'u in gane inda yake daidai, ni ne zama masa hisabi. Ai Malam Rabi'u baya kaza, yana kaza, wuri kaza da yake ba daidai ba ne, kaza kaza kaza. Sai in ce to shi wannan abin da nake faɗa, shi kuma a cikin waɗannan ayyuka yake, a cikin ayyuka alkhairi ne ko? Idan na zo na ce yana yin kaza, yana kaza, yana kaza, na ta magana akan nasa mugun aikin, ni yanzu wannan yana cikin abubuwan lada na ko? Zan samu lada? Tambaya nake yi, me zan samu? To yanzu da ni da Malam Rabi'u idan zunubi ne, ni ma na zama ɗan uwansa mai zunubi. Kun gane maganar da nake? A ɗauka gaskiya ne ɗin, ko ya ɗauka zama gaskiya ne, shi ya yi zunubin, to yanzu ni ma na zama ɗan uwansa mai zunubi. Yaya kuma in ya zama bai yi ba? Wannan ita ce matsalar da ke gabanmu, mu gyara halayenmu. Ka fi damuwa da matsalar kanka. Na rantse da Allah, kafin a tambaye ka matsalar wani, matsalar kanka za a tambaye ka. Don haka ya ku bayan Allah, wannan karatu mu yi amfani da shi a matsayin dalili. Idan ba mu riƙe shi akan dalili gare mu ba, wallahi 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 zai zama dalili akan mu. Ai alqur'anu hujjatul laka aw alai, ko zai ansa fa, kai ka san ilimi ya watsu, kowa zai ansa makaranta alqur'anu sai a ce maka hujjatul laka wa alai. To yanda ya zama cewa idan an ɗauko nassi, kafin malami ya dire wani ya san inda aka nufa, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, saboda ji yau da kullum. To ya kamata a ga ayyukan nassoshin nan tare da mu. Abu na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna da Yahudawa, ya yi haƙuri da su. Ba Yahude na turo ƙazanta gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kwashewa. Da ya ga shiru bai gani ba, sai aka bincika bai da lafiya. Ya je ya duba shi, ya gaishe shi, ya ce ban ga abin da ake gani yake zuwa ba ne. Sai ya yi mamaki, yanzu dai kana ganin wani abu ce. Daga nan ya gane cewar addinin Musulunci shine addini, shine daidai, ya musulunta. Ya kamata mu gyara ɗabi'unmu a tsakaninmu da junanmu da hudarmu da al'umma. Babu yadda za ka yi ka zauna ka rayu kai kaɗai, dole sai ka yi hudda da al'umma.
Kuma ba zai yiwu ba al'umma duk ta zama irinka, ba zai yiwu ba. Dukkanka sai ka samu wanda ya fi ka kyau, duk muninka sai ka samu wanda ya fi ka muni, duk alkhairinka sai ka samu wanda ya fi ka alkhairi, duk sharrinka sai ka samu wanda ya fi ka sharri. Yanda wanda ya fi ka alkhairi zai yi haƙuri da naka sharrin da yake kaɗan, kai ma ka yi haƙuri da wanda ka fi alkhairi. Mai zama burinka da fatanka shine ya gyaru, ba burinka da fatanka kai dole sai mutuncinsa ya zube ba. Nawa za ka samu idan ka zubar da mutuncin wani? Har yanzu ko yake ban yi karatu da yawa ba sosai, har yanzu ban ci karo da wani hadisi cewa duk wanda ya ƙoƙari ya zubar da mutuncin wani wanda shi ya zubar ma da kansa mutunci. Kun fahimci abin ke magana? Ya yi aikin da zai zubar ma da kansa mutunci, sai kai ƙoƙari ka taya shi. Har yanzu ni ban ci karo da hadisin da ya ce ga ladanka ba. Balle kuma wanda bai zubar ma da kansa ba kake ganin sai ka yi ƙoƙari sai ka zubar masa da wannan mutuncin. Da haka ba alƙalanci da laifi guda ɗaya ko biyu ko uku, sai ka haɗa alkhairin mutum da sharrinsa sannan za ka yi balansin. Kuma ta yiwu abin da kake lissafa sharri ne alkhairi ne, ba dai aike ka ba. Ka ji tsoron Allah tsakaninka da musulmi kowane iri ne. Idan ka ga abin da ya ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka yi masa nasiha, ka yi ƙoƙari ka dinga masa addu'a. Wannan ita ce damar kaɗai da aka baka. Duk abin da ya ƙaru akan wannan wuce gona da iri ne, kuma ba daidai ba ne. Ina fatan wannan gomar za mu shiga ta ƙarshe, wanda gobe za a faɗa cikinta. Malam ya yi bayanai waɗanda suke masu kama hankali kuma daidai ne. Abin da ya kamata shine shi shugaban tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha Ummul Muminin, ta tabbatar da cewar idan goman ƙarshe ta zo, naɗe shimfiɗarsa yake, naɗe shimfiɗarsa yake, ya ɗaura wandonsa tam. Hikima ce, kinaya ce aka yi. Saboda haka ka jajirce, ba za ka rasa abin da za ka yi ba. Ko ba ka da lafiya, ba za ka rasa abin da za ka yi ba. Kana kwance za ka iya tasbihi da tahlili da tahmidi, sauran abubuwa. Kana da lafiya da za ka tashi kai alwala, ka tashi kai alwala, kai sallah. Kai ƙoƙari ka kame bakinka, ko ba za ka iya cikin ka kame bakinka daga sharri ma alkhairi ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa lalle insha Allah da taimakon Allah da rahamar Allah mun shiga cikin bayin da ake kankare mazunubai, ake yanta su daga wuta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
A takbir. Allah ya saka wa Malam Sani Abubakar da alkhairi. Akwai ajanda guda uku da suka rage mana a gurguje saboda yanayin lokaci. Malam ya ce suna da meeting. A kafin a kira shugaban mataimakin shugaban masallaci Alhaji Sani Umar Mai Auduga ya kasance na kusa, zai zo ya gabatar da jawabi na godiya gaba ɗaya. Akwai abin da malam ya ce a gabatar. Abu na farko, muna mika godiya ga malam da ya ba mu awon lokacin shi ya gabatar mana tafsiri a wannan masallaci, sannan kuma tare da alarammansa Malam Abubakar Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda suka bayar da gudunmawarsu na dukiya ba za a kama sunayensu ba, Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka masa da gidan aljanna. Sannan kuma akwai wanda suka bayar da gudunmawa na gabbai, kusan wanda ya haɗa wannan ya kuma ya ba da shawarar wannan tafsiri, Malam Murtala Muhammad Bawa, shine chief ladan na wannan masallaci. Duk wani aiki da aka yi da an gama sallan, tun kafin ma yi sallan asuba, duk wani shirye-shirye wallahi malam shi kaɗai yake yi. Malam kai ka sani, in dai ba da gudunmawa ne na gabbai, malam shi kaɗai yake. Malam Murtala, Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya saka masa da gidan aljanna. Kowa ya san shi ba sai na'am, kowa san shi a ido. Malam Abubakar Jada ce ya fi kowa tsawo a wannan masallaci. Sannan kuma muna gabatar da godiya na musamman ga shugaban media. Kun san cewa da'awa da ake a media ta fi wanda an fi amfanuwa ga wanda suke zaune a kusa. Ma'ana wanda muke zaune da su a nan wajen za mu ƙirga su, amma masu kallon mu a media miliyoyin mutane ne.
So kuma sau da dama wanda ke nesa ya fi amfanuwa ga wanda ke kusa. In ji kan maganar Larabawa. Shugaban midiya Malam Salisu shine ogabanmu kuma shugabanmu. In kuka lura ba fa a ɗaukar midiya nan da shi ba, saboda mu ne yaransa a aiki. So shi ya gabatar da mu, ya ce duk mu gabatar. Shi sa kuka gan shi da aka zo rufewa sai ya zo a ƙarshe. Malam Salisu shine shugaban midiya na Nida'ul Haq Islamic Media. Allah ya saka masa alkhairi. Malam Abubakar ya ce Allah ya kara masa mata. Sannan na biyu akwai Kainuwa da Shan Allah TV da kuma Hasken Musulunci wanda nike jagoranta, su ma Allah ya saka masa alkhairi. Sannan kuma na uku akwai Alhuda TV, babban gidan TV na malam kenan. Shugaban wannan gidan TV shine Malam Idris. Ba na'am, to malam ya ce ba shi ba ne.
Tana Abuja.
Tana Abuja, amma dai shine wakilinta a wannan garin namu. Allah ya saka masa alkhairi, baya kusa. Sannan sai mataimakinsa a wannan gari Malam Bashar, kowa yana ganin shi da riga na sambo ɗin TV ɗin ko gashi na zaune, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan kuma muna mika godiya ga 'yan agaji da gansa a tsaye da nufin su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kankat masu sauraro su ma Allah ya saka masa alkhairi, dan idan ba su zo sauraro ba kun ga ai babu abin nan, so su ma Allah ya saka masa alkhairi. Sannan kuma akwai kuma wanda suke kwashe kayan karatu, ma'ana dan kujerun da ake da su da sauransu, idan an gama tafsirai, bayan an gama tafsiri da ake gabatarwa, su ma Allah ya saka masa alkhairi, ba sai an kama sunayensu ba gaba ɗaya, sun san kansu, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan kuma godiya na musamman ga kwamiti na wannan masallaci ƙarƙashin shugabancinta Alhaji, ƙarƙashin mai shugabancinta Alhaji Bala Faki, a matsayin na ɗansa ya ce wakilce shi ba sai ya zo ya gabatar da kanshi ba, Allah ya saka masa alkhairi. Tare da ɗan uwansa Alhaji Mustapha Faki, shi ma mahaifina ne, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Abu na gaba, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala. Kafin nan akwai kuma Alhaji Sani Umar Mai Auduga, kusan shine wanda ya fi ma shahara ko a wannan masallacin namu. So shine mataimakin shugaban wannan masallacin, Allah ya saka masa alkhairi. Duka ba sai an kira sun gabatar da kansu ba, an san su. Sannan kuma akwai sauran 'yan kwamiti na masallaci kamar Malam Bala wanda aka fi sani da Balange, da kuma su Alhaji Shehu wanda ake mai laƙani da mai Qur'ani da hadisi, su Alhaji Sani Tanko, da kuma Malam Aminu na Kaka, shi ma yana ba da gudunmuwarsa sosai a wannan masallaci. Dattijo na wannan masallaci Malam Sani Mai Hula, kowa san shi. Idan an tambaye ku wane ne ke samun khamsu salawat a wannan masallacin, sakamakon aikin shi da yake fa kanshi asiri yana wannan unguwa, kusan shi za mu ce an dai a cikin kwamitin wannan masallacin ne Malam Sani Abubakar, Allah saka Malam Sani Mai Hula, Allah saka masa alkhairi. Akwai kuma ladanan wannan masallaci, ladani na farko Malam Murtala, sannan ni da nake magana na ladani na biyu, da kuma Malam Danjuma ladani na uku, Allah ya saka masa alkhairi. Na yi kuskure, limamai kamata mu fara gabatarwa kan ladanai, to amma malamai sun ce a iya nasoshin da suka bayyana, nasoshin da suka nuna falalan ladani sun fi bayyana fili. Ladanan wannan limaman wannan masallaci, limami na farko Dr. Ismail, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da Malam Ahmad Bamboy, shi ma sananne ne a ramma, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan sai Malam Bashar, shi ma Allah ya saka masa alkhairi. Ba zan babu lokaci wadatacce, duk wanda ya ba da gudunmawa da wanda ba kama sunayensu ba kasancewar lokaci, Allah ya saka kowa da alkhairi. Yanzu ga za mu kira ɗaya daga cikin shugabannin wannan masallaci mai albarka, assistant na shugaban wannan masallaci kenan, Alhaji Sani Umar Mai Auduga, ya zo ya gabatar da godiya na musamman. Alhaji Sani Umar Mai Auduga, a takbir. Za mu ba shi minti 2 zuwa 3 saboda babu lokaci, akwai mitin da malam ya ce minti 2 zuwa 3. A takbir.
Ka ce tsohon Alaramma, ni ban san akwai gangaren ba sai da na yi sallar asuba a masallacin nan, na ce masha Allah, eh, ga nera ga Qur'ani, zauna. Zauna ne. Duka zai haɗa ba yawa sai ka ɗan musu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana ganin wannan rana wacce ba mu so mu ganta da wuri ba, amma malam ya doge, mun yi mun yi ya karasa tafsirin nan, amma malam ya ja birki, ya ce shi da kwana 20 ba zai ƙara motsawa ba. To, da yake ta kirari dai, tunda mata biyu yake da shi, na san ɗaya ba ta iya hana shi, amma da ita kaɗai ne sai in ce mata uku, to da sai in ce hana shi aka yi. Dan akasari mai mata ɗaya controlling nashi ake yi. Duk mai mata guda akasari ɗabi'unsa kashi 70 to gaskiya daga ƙarƙashin matar yake fitowa, tun ma in taka fita yi saiwa, sai dai a yi haƙuri. Wannan shine magana na gaskiya. To Allah, masu mata daidai, Allah ya ba su ikon ƙarawa, insha Allah. Kwamitin wannan masallaci da suke gabatar da wannan karatu, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, especially babban abokin tafiya, garkuwar sunna, Alhaji Mustapha Faki, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Sani nawa, Sani Musa, gaskiya suna ba da gudunmawa ƙwarai a tafiyar da harka ta addini a wannan masallaci da wannan unguwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Malamai, mu gode wa Allah. Wani yana nan shi kullum ba da gudunmawarsa, in za a kira shi, za a kira shi ne, duk wani ashararanci da ake yi shi ke ba da gudunmawa babba, ba dama a yi ba a ambace shi ba, ba za a taɓa yi ba a ambaci sunansa ba, don duk inda za a yi shi zai ba da kashi 70 cikin 100 na gudanar wannan abin. To ku sai Allah ya zaɓe su, sai ya sa su a hanya ta gudanar da addini, tun da dama hanyoyin guda biyu ce. Kullum na kan faɗa, najli sharri ne wa najli alkhairi, hanya ce ta alkhairi da ta sharri, amma an ka lura mutane sun fi son bin hanyar sharrin fiye da bin hanyar alkhairin. To idan kai Allah ya zaɓe ka, ya ɗora digadiganka akan hanya ta alkhairi, ya zama alkhairin kake bi, to kai gode wa Allah, ka kuma roƙi Allah ya tabbatar da kai akan wannan hanyar. Yan uwa, kullum na jan hankalinmu, in an yi magana a ce izala, izala, dan uwa, ba sai ka shigo izala ba fa. Izala ka bar mana, tamu ce, kayan mu ce, amma ina mai baka shawara ka riƙe sunnar Annabi Muhammad duk inda kake. Wallahi idan baka yi riko da wannan sunnar ka bi ta ba, to zaka samu matsala a rayuwarka, zaka samu matsala a rayuwarka. Mu yan izala, ku bar mu da izalan mu, tamu ce, mu muka sanya take, mu muka sanya za mu yi da kayan mu, amma ba mu ce sai ka shigo izala ba. Amma duk abin da ka tabbatar manzon Allah ya yi umarni, to ka yi ƙoƙari ka ɗora diddigenka a kan wannan, ka bi wannan hanya, za ta zame maka alkhairi duniyarka da lahirarka, za ta zame maka alkhairi duniyarka da lahirarka. Ka yi haƙuri ka bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan magabatanmu da suka ɗora mu akan wannan hanya, dan duk wannan abu ya faru ne sanadin addu'ar iyaye. Kullum nakan kiran matasa, yara, ku yi wa iyayenku biyayya, ku nemi albarkarsu. Yana daga babban alkhairi da yara suka rasa a yanzu, ka saba wa mahaifinka, yana maka faɗa, amma shedan ya riƙe harshenka, ba za ka iya buɗe baki ka ce dan Allah baba ka yi haƙuri ba. Sau nawa ka saba wa mahaifinka yake ma faɗa, wani baka kyauta ba, ban ji daɗin abin da kai ba, amma shedan ya kame zuciyarka ya riƙe gam, ba za ka iya buɗe baki ka ce baba don Allah na gane na yi kuskure, ka yi haƙuri ba. Wanda mu a da ba haka muka yi ba. In muka yi laifi, guduwa muke yi wurin aminan iyayenmu ko wurin iyayensu, sai mu je mu ce mun fa yi laifi kaza, gidan nan yau akwai ƙura. Allah ya ji kan Alhaji Musa Ilori, wallahi shine mutum na farko da duk abin da zan yi na yi na kuskure shi zan je in samu, shi zai zo ya samu dattijan nan, in dai ya shigo al'amarin to magana ta ƙare. Ga su aran ma nan, ɗan uwana ne, sirikina ne, nan aka haife mu tare da su, duk sun san wannan. Duk abin da muka yi na laifi wanda muka tabbatar ran dattijo ya ɓaci, to in ba za mu iya zuwa mu fuskance shi ba, za mu zagaya wurin aminansa mu same su mu ce ka je ka ba baba haƙuri ga laifin da muka yi. Wallahi da sun zo sun same shi, komai zafi magana ta ƙare. To amma matasa ne yanzu sun rasa irin wannan damar. Shedan ya riga yana nema ya nasara a kansu. Don Allah matasa, ku yi ƙoƙari ku nemi aljannan nan da ke diga-digan ƙarƙashin ƙafafuwar iyayenku, ku neme su, in Allah ya da zai zame muku alkhairi. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya gafarta musu.
Kurakurai da suka yi a rayuwarsu, Allah kai ka sani, bayinka ne. Allah muna roƙonka albarkan wannan wata, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu zunubansu. Malaman mu su Malam Sani Abubakar da suka yi ƙoƙarin jawo mu suka ɗora mu akan wannan hanya, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya gafarta musu. Jiya malam ya yi wata magana, an yi ma malam tambaya akan harka ta aljanu. Buɗan bakin malam ya ce a shi bai sani ba, amma wanda ke mu'amala da aljanu to Malam Sani Abubakar. A bari idan ya zo sai a mai wannan tambaya. Ɗazu na ce wa malam to a yi masa magana mana ya ba mu amsar tambayar nan, malam ya ce ba lokaci. Saboda haka wani lokaci in malam ya zo karatu ma tuntuɓa ya ji an sa mana wannan tambaya insha Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kan magabatansu. Malam, Allah ya ji kan magabatanka, Allah ya saka ma da alkhairi. Kana da mata huɗu, ina roƙon Allah ya baka ta alkhairi mata uku, to Allah ya ƙara maka guda, ya baka wadda tafi su zama alkhairi gaba ɗaya. In sun ji kasi ga laifi na alkhairi ne roƙo shigo cikin gidan. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Arama Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan magabatan mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ina Alhaji Ibrahim ya tafi ne? Kana kiran mana mu samu tashi.
Idan Alhaji Ibrahim na kusa ya kira Malam Idris sai a abin. Eh, to ta kiran shi. Na'am. A Turawa suka ce the last not the least. Abu na ƙarshe gaba ɗaya shine za a saurari jawabin rufe taro daga bakin malam gaba ɗaya. Za a ji kalamai na ƙarshe daga bakin shi Malam Rabiu.
Ya abin yake ƙara? To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga ƙarshe muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki yadda ya tara mu a wajen wannan alkhairi, ya tara mu a cikin rahamarsa haka. Bayi da Allah, ka same shi? Da ya mishi jawabi. Wancan ne, wancan ne me? Kashe wayarka. To, da wani layi ka kira ni? To shi na kira kuma ya ce wai menene menene. Yana kira ne. To, yana amfani da wayar. Assalamu alaikum. Imamu.
Na'am. Na'am, ana ji. Na'am. Amin.
Su ma kwamiti da suka wannan ƙoƙarin, Allah ya saka mu alkhairi. Shi kakanmu mai gida, Allah ya kansa, Allah ya rahmashe sa.
Amin.
Shi ma Qur'an da yake yi da kuma yada baki da wanda shi ma malam ya ci gaba da wannan, Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa wannan ayyukan namu ya masu ya shiga cikin aljanna baki ɗaya.
Amin.
Allah kuma shi kare mu daga duk abubuwan da aka fata na aiki.
Na'am.
Sannan kuma muna ba da shawara, Musa da malam kan zo sau ɗaya a sati. Muna ba da shawara inda hali a ƙara rana ɗaya wanda kan na tafsiri wancan darussa da ake kuma a ci gaba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, malam.
Allah ya saka da jama'a kuma baki da Allah ya saka da alkhairi. Domin ko da mutum yana so ya gabatar da wa'azi, dole yana buƙatar wanda su saurare shi. To in bai samu masu saurare shi ba, zai daɗi ba. Idan kuma mutum yana so ya je ya saurara kuma bai samu mai wa'azi ba, kuma ga nan ma a samu karatu. To duka baki ɗaya Allah ya sanya mu tare cikin ayyukan da
Allah dan mana alfarma minti 2 malam. An nemi alfarma za mu kira Arama Alhaji Umaru wanda suka tashi tare da shi mataimakin shugaban wannan masallaci ya zo ya dan gabatar mana da aya 1 zuwa 2
Masha Allah.
na Alƙur'ani. Sannan sai malam ya fitawo da jawabansa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Arama da kai muke yi. Arama ne gangaren na Alƙur'ani wanda rubuta Alƙur'ani yake yi, kuma cikakken ɗan kasuwa, sannan ɗan uwa ne na jini haifaffen wannan gida. Muna kiransa Arama Alhaji Umar. Malam, bismillah.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعصم يا كريم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله الرؤيا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله وذروانا سيميهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Jama'a ya kuri, kun san wani lokaci zama cikin mutane a yi karatu, musamman aka daɗe ba a yi ba, to sai ga mutum yana kallon idan duna sai ya ɗan ruɗe. Ba wai ba abun ba ne, akwai shi kawai dai idanu ne an gane yayi yawa. Wannan al'adar ɗan adam ne, kun gane. Wata rana wani babban mutum ya zo ya magana, aka kira shi a taro ne dandazo, an tara mutane sun fi miliyan. Babban mutum ne kuma ya iya magana, amma da ya zo ce jama'a, ya ce jama'a, ya ce jama'a, Kawai sai wani ya sauko ya ce to abin da yake nufi da jama'a na farko, jama'a na farko ce jama'a ku ji tsoron Allah ku gyara halayenku. Jama'a na biyu da yake nufi jama'a ku ji tsoron Allah ku yi haƙuri da junanku. Jama'a na uku, jama'a ku ji tsoron Allah ku yi gaskiya ku tsara amana. Shine jawabin mai gida.
To a ƴan uwa, muna godiya ƙwarai da gaske a bisa wannan jajircewa da jimiri da aka yi. Kuma kun sa an ce zo mu zauna zo mu saba, komai ya farko zai yi ƙarshe. Mun haɗu akan addini, kuma mun haɗu don mu yaɗa addinin Allah, mu karantar da addinin Allah. Duk abubuwan da muka karanta daga farko har ƙarshe, ba wata kalma da muka faɗa da nufin cin mutunci ko muzanta wani. Da haka duk wanda ya ji bai ji daɗi ba, ko ya ji kaman da shi aka yi, to da Allah ya mai da wukan ya yi haƙuri, ba a faɗa don a bakanta masa ba, maganan ne ta zo sai ya dace zai ji haushi. Haka duk wani wanda aka faɗi wani abu ya ji ya masa daɗi, ƙila ma yana cewa ƙara musu, ina jin daɗin kaza, billahi azim la ilaha illa ba kalma ɗaya da aka faɗa dan a burge wani. Ya dace ne da abin da yake ranka sai ka ji daɗi, amma shi mai maganan bai faɗa dan burgewa ko dan ya sa wani ya ji daɗi ba. Sannan kuma mutanen wannan anguwa mai albarka wanda ake kira anguwan sarki, ne na ƙara musu da anguwan masallaci, saboda ni dai duk garin nan ban ga gari mai masallaci anguwan nan ba. Eh, ban ga gari mai masallaci anguwan nan ba, sai dai kawai shawarar da nake ba mutanen anguwan nan, ku ji tsoron Allah, ku dinga shiga masallaci. Yawa a daina sallah a titi, ba a buɗe sahu sahu bai cika ba. Haka dai na ga mutanen anguwan nan suke, amma anguwan nan na burge ni. Abu na biyu da ike burge ni da anguwan nan, makaranta Qur'ani. Shi yasa zaka ga duk inda ake ta'addanci da wuya ka ji ya tashi a anguwan nan, kuma wallahi albarkan abin da ake karantawa ne. So wannan wani protection ne daga Allah. So ku gane Allah ya muku ni'ima. Sannan kuma ina muku fatan alkhairi, ina fatan za ku zama masu buɗaɗɗen zuciya wajen karɓan gaskiya, ko daga ina ta fito, ko daga bakin wa take, ko da ya ci karo da san ranka. So muna roƙon Allah ya tara mu a cikin aljanna ga baki ɗaya. Kuma ba zan tsaya ba sai na yi wa mai gidan nan addu'a, wadda gashi bayansa an assasa alkhairi a gidansa, kama daga sallah, kama daga karatutuwa daban-daban da karatun islamiyya da ake duk a wannan gurin. Yau baya nan, amma kuma ga alkhairi da 'ya'yansa suka buɗe mai yana kaiwa gare shi. Saboda haka muna addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan musulmai da suka riga mu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bayi da Allah yake yantarwa a kullum a wannan Ramadan, Allah ya sa duka a wannan shekarar mun shiga ciki. In mun shiga a wasu shekaru, Allah ya sa a maimaita, a maimaita. Allah Ubangiji ya datar da mu da daren Lailatul Qadar. Allah Ubangiji ya mana arzikin aikata alkhairi. Allah ya taimake mu mu karanta wa kanmu sharri. Allah Ubangiji ya taimaki masu taimakon addini. So malam, zan so kai mana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم إلى الجنة مثوانا ومصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Abubuwan alkhairi da muka tuna muka roƙi Allah, da wanda mu tuna mun roƙe shi ba Allah ba mu. Abubuwan sharri da muka tuna muka nemi tsari ga Allah, Da wanda mutuna mun nemi tsari ba, Allah tsare mu. Abin da zai zame mana alkhairi a duniya da lahira, Allah ba mu iko aikata shi. Abin da zai zame mana da na sani a duniya da lahira, Allah maɗaukakin sarki ya nisanta mu da shi. Abubuwan alkhairi, Allah ya buɗe mana ƙofofin alkhairi sama da ƙasa, kudu da sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ta'ala ya buɗe mana su. Na sharri Allah ya mana maganin su. Allah ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu arziki mai albarka. Fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa da tsadar rayuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya janye mana wa'annan fitintunu, ya janye mana wannan tsadar rayuwa. Harkar aikin hajji da take ƙoƙari ta gagara, Ubangiji ta'ala muna roƙonka ya Allah ka janye wannan fitina da ke cikin harkar aikin hajji. Ubangiji ta'ala ka janye wannan fitina da ke cikin harkar aikin hajji. Shugabanninmu ya Allah, wanda suke jan mu a ƙasa da jiha da ƙananan hukumomi, Allah ka kama hannayensu ka ɗora su akan alkhairi. Allah ka kame hannayensu daga sharri. Ubangiji ta'ala ka kusantar da masu ba da shawara nagari zuwa gare su. Allah ka nisanta su da muyagun masu ba da shawarwari. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai sanarwa kamar haka. Malam, katukan da ake a wannan masallaci bayan sallah ga su kamar haka. Akwai shi Malam.